Wanda suke zaune, suke ɓoye, suke yi mata addu'a dare da rana akan ta zauna lafiya. In ƙasar nan ba ta yi lafiya ba, ba za mu yi sallah ba, ba za mu yi wazifofin nan da muke da shi yi ba, ba za mu samu daman zuwa hajji da sauransu ba. Saboda haka 'yan uwa, a ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Maganar zaɓe, gashi zaɓe ran Asabar. Alal haƙiƙa kamar mutane uku ne suke gaba. Mutane ukun nan kuma kowanne an gwada shi, an gan shi. Wa'yansu a matsayin gwamnoni, wani kuma a matsayin vice president. Haƙiƙa idan ana maganan wanda ya yi vice president ne, mu a nan North East ba mu ga abin da ya yi mana ba. Ko a Najeriya gabaki ɗaya ba mu ga abin da ya yi mana ba. Titin zuwa garinsu har aka gama zaɓe, har ya sauka shekara 8 ba a yi mata komai ba. Kamfanoni da muke shan wahala na gwamnati duk shi ya sayar da su. Saboda haka wannan mutumin mu ce za mu sake zaɓensa a shugaban ƙasa ya koma, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Amma wanda ya yi gwamnan Lagos ko ya yi gwamnan Borno, duka mun ga abubuwan da suka yi. Muna tare da su, sun san mu, mun san su, sun san mutuncinmu, sun san farin cikinmu, mun san farin cikinsu. Saboda haka ni ba zan ɓoye ra'ayina ba, ni ina tare da su, su nake fata kowa ya zaɓa, masoyina da masoyin tafiyata a zaɓe su. A nan Borno muna tare da gwamna Farfesa Babagana Umar Zulum. Mun ga abubuwan da ya yi wa musulunci, mun ga abubuwan da ya yi wa tsangayoyi, mun ga abubuwan da ya yi wa talakawa. Saboda haka muna tare da shi. Muna tare da shi. Duk wanda ya mana alheri za mu saka masa da alheri. Alherin da za mu saka masa shine mu sake zaɓensa saboda ya zo ya ci gaba da ayyukan da ya yi mana. A Kano muna fatan 'yan uwanmu za su zaɓi Abba Gida Gida, saboda Abba Gida Gida shine yake tare da masoyanmu, yake tare da abokananmu da sauransu ranar zaɓen gwamna. Amma zaɓen shugaban ƙasa, duk inda masoyanmu suke, ran Asabar mai zuwa muna fatan za su zaɓi Bola Ahmed Bola Tinubu da shi da Kashim Shettima. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a yi wannan zaɓen lafiya a gama lafiya. Kamar yadda na faɗa, wannan ra'ayina ne, ba ra'ayinmu na 'yan ɗariƙa ba. Ni ra'ayina ne, ni ɗan Najeriya ne, ina da haƙƙin in faɗi ra'ayina, ina da haƙƙin in kira masoyana su yi abin da na ga ya dace, in karkatar da su zuwa hanyar da nake ganin ya fi mana kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.